Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matan aure sun fara kokawa akan yadda mazajensu suke barinsu suna ƙetarawa ƙasashen waje neman kuɗi. Al'ummar garin Mil Tara Kadawa da ke yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo sun koka kan yadda suka ce ana neman a yi musu kura da shan bugu ƙato da karɓe kuɗi akan gyaran titin da ya taso daga iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya ya ƙaraso zuwa garin Kadawa Mil Tara. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci da ke Kurna, 'yan sanda ne suka sake gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da dukan wani maƙocinsa saboda sun samu saɓani da ƙaninsa akan wata MP3. Wani mutum da ya ce shi ne mahadin wannan zamanin ya zargi jami'an hukumar Hisba da lakaɗa masa na jaki lokacin da yake ƙoƙarin ganin Malam Daurawa domin tantance masa da'awarsa, sai dai Hisbar ta ce 'yan uwansa su gaggauta garzayawa da shi da wanau. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labaran da rahotannin na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da shawara da masana tattalin arziki suka bawa 'yan kasuwa akan su riƙa shiga tsarukan inshora domin rage raɗaɗi yayin faruwan wata annoba. Wannan na zuwa ne bayan yawaitar samun annobar gobara da ake samu a kasuwanni da ke nan jihar Kano. Ba dai wannan ne karo na farko da kasuwannin a jihar Kano suka fuskanci ibtila'in ba, kama daga gobara zuwa ambaliyar ruwa, wanda hakan ne ke sanadiyar asarar biliyoyin nairori. A makon nan ne ma kasuwar Kantin Kwari ta samu tashin gobara, inda har yanzu ba iya tantance asarar da aka yi ba. Hakan ne ya sa ƙwararru a fannin inshora irin su Muhammad Isa ke shawartar 'yan kasuwa da su yi rajista da sahihin kamfanin inshora domin kaucewa durƙushewar kasuwancinsu.
Wannan abu yana da muhimmanci sosai, musamman a yanzu kamar mu 'yan kasuwannin mu, kamar abin da ya faru shi akan Kantin Kwari ɗin. Mutane sun shiga irin wannan insurance ɗin, to kamfanin insurance ɗin har ya bincika ya ga cewa ba su da laifi, to za su biya su wani abu wanda hakan zai iya rage musu raɗaɗi, kuma maimakon a ce mutum ya koma zero ba shi da komai, zai samu wani abu da zai iya farfaɗo da jarinsa. Saboda haka tabbas abin ba da shawara ne da ya kamata a ce su waɗannan 'yan kasuwa sun shiga cikin irin wannan yarjejeniya domin su taimaka kasuwancinsu.
Shin 'yan kasuwan za su karɓi wannan shawarwari da masanan suka bayar ko kuwa ya suke kallon abin? Ishaq Alkasim Tatari shine shugaban 'yan kasuwar, ya ce suna kan tuntuɓar masana da malamai kan alfanun inshoran, wanda daga bisani kuma za su duba su ga yiwuwar abin.
Tun farkon shigowa ta ofis an zo da irin wannan tsarin, kuma tun ma ban zo ofishin ba, to insha Allahu za mu tuntuɓi malamai don su wayar da mu a kai, mu kuma mu saki bayanan a cikin kasuwa yadda al'umma su ma za su fahimce shi idan akwai halaccin yin, in kuma akwai damuwa a yin, to ba kasafai muke saka ƙafa a cikin abin da ya saɓa wa addinin mu ba, kasancewar mu musulmai. Wannan shine, sai dai kuma insha Allah za mu gama haɗa bayanan sai in tuntuɓe ki in tura miki.
To wannan kenan. A nan kuma al'ummar garin Mil Tara Kadawa da ke yankin karamar hukumar Ungwaggwa ne suka koka kan yadda suka ce ana nema a yi musu kura da shan bugu ƙato da karɓe kuɗi. Bisa yadda suka ce aikin titin da ya taso daga iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya ya ƙaraso zuwa garin Kadawa Mil Tara da ke yankin karamar hukumar Ungwaggo yana neman saka su cikin wani hali, la'akari da yadda biyan diyyar gidajen yake nema ya yi musu baba na ɗaka gemu na waje. Domin idan gidanka ya kai adadin kuɗi naira miliyan 5, sai a ce kuɗin diyyar mutum bata wuce miliyan 1 ba, kamar yadda jagoran al'ummar yankin Alhaji Auwalu Boss ke roƙon mahukunta da su kawo musu ɗaukin gaggawa.
Akwai magana ta issue na biyan diya wanda za a biya mu compensation na wuraren mu da aka taba. Har ga Allah mu damuwar mu sai a dubi gurin da ya fi naira miliyan 70 sai a rubuta maka naira miliyan 2 za a baka ko naira miliyan 1.500 za a baka. Wanda wani yana nan yanzu gidansa, 'ya'yansa da jikokin sun fi su 100 a gidan. Mu takardun da ake bawa ba magana ake daga gwamnati ko da a wani kamfani ne, wani suna ma dai kamfani ne kawai zo ke wannan compensation akan cewa zai biya nan. To shine mu mun rasa gane abun. To roƙon mu da Allah duk annan muna so da mai girma sarkin Kano da gwamna su.
Su shigo wannan al'amari, domin wannan al'amarin ɓatacce ne, don mutanen garin Kadawa multar hankalinsu ya tashi.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda za su kawo agajin. Yanzu kuma sai martanin da al'ummar unguwar Mai Kalwa suka yi kan batun wata makaranta da ake takaddama a kanta, inda Dr. Sagir Abdullahi ya yi magana a madadin mazauna unguwar ta Mai Kalwa kan zargin da 'ya'yan marigayi Sheikh Ismail Halifa suka yi cewa za a ƙwace musu gado, ya ce zancen ba haka yake ba.
Abin da ya faru ba magana ƙwace kayan gado ba ne. Makaranta ce wacce ainihin ta Sheikh Ismail Halifa, Allah ya ji kansa, shi ya assasa ta, ya gina ta. Daga baya gwamnati ta shigo ta sake gini saboda an yi wa makarantar na rajista a hukumar su cewar voluntary makaranta ce. Bayan mutuwar Sheikh Halifa suka zo suka ce sun haɗa wannan abu ai yana cikin kayan gadon su. Mun kai korafi, mun gaya mai unguwa, mun gaya wa dagaci, dagaci ba su yi masa wani cikakken bayani ba. Da ƙarshe ma suka je suka kai dagaci kotu. Ismail Khalifa mutumin kirki ne, ya gina makaranta sadakatin jariya dan kansa, amma 'ya'yansa sun tattara sun je sun sa.
To Allah ya daidaita. Idan muka tsallaka kotu kuwa, kotun shari'ar musulunci da ke Kurna ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da cakawa makocinsa almakashi saboda sun samu saɓani da ƙaninsa akan MP. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana tafa da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotu.
Wannan matashi da mai suna Yusuf Mustapha ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi bisa ƙunshi tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samar da mummunan rauni. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe ya karanto masa ƙunshin tuhume-tuhumen, nan take ya musanta, lauyansa kuma ya roƙi beli, kotun kuma ta sanya ranar 17 ga wannan watan domin faɗar ra'ayinta. Ana zargin sa tare da wani amma ya gudu da dukan Mustapha Adamu, har ma ake zargin sun caka masa almakashi a wuyansa, kuma hakan ya faru ya yi wani rikici ya faru da kaninsa akan wani MP3. A gefe guda kuma kotun ta yi wa wasu matasa da ke tsare a cikin gadurin nan alkali bulala goma goma sakamakon raina kotu a lokacin da alkalin kotun ta Kurna Shamsuddin Ado Abdullahi ke gabatar da shari'a, su kuma suka kunna taba sigari suna zuƙa, hayakinta kuma yana shigowa cikin kotun. Hakan ya sa mai shari'a ya umarci ɗan sandan kotu Usaini Ya'u Sarki ya kawo su gaban kotun. Bayan kawo su gaban kotun, kotu ta musu wannan horo.
To na gaida babana. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so don ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai labarin wani mutum Bello Mudi Suleiman da ya ce shi ne mahadi mai dogon zamani da ya zo gyara duniya. Amma ya ce kafin yin abin da ya kawo shi yana buƙatar tantance sahihancin matsayin nasa na mahadi daga malamai, musamman Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Sai dai ya ce ya gamu da tutsu daga wasu dakarun hukumar Hisba da suke da shakku akan ya ce wai shine mahadi a lokacin da ya ziyarci hukumar a yammacin jiya. Ga zantawarsa da wakilin Abba Isa Muhammad.
Je na same su a ofis, na sallama muka gaisa, sai suka ce a me ke tafe da kai? Sai na ce wallahi tattaki ne tun daga nisan wani guri na zo don in samu malam ya tantance min wani abu da nake ikirari, ya ƙaryata abin da nake da'awa ko ya gaskata.
Me kake da'awa?
Ina da'awan ni ne mahadin wannan zamani.
Bello Mudi ya ce yana da masaniyar a baya wasu sun ce su ne mahadi, sanadin haka ne ma suka ji na jaki lokacin da suke ƙoƙarin gabatar da kansu a hukumar Hisba, har ma ya ba da saƙon da yake so ya faɗa wa Malam Aminu Ibrahim Daurawan.
Na ji labaru kala-kala na cewa wasu mutanen daga wasu wuraren sun je sun samu malam, amma sun yi felin wannan abubuwan da suke ikirari. To malam ya musu interview sun yi felin, ƙarshe ma wasu sun ci duka daga cikinsu. Kuma na san sun ci dukan, amma na yi amfani da lokaci da nake da shi na je na same su na yi musu magana don su karɓe ni da karrama da girmama, mu je mu tattauna da malam ya ƙaryata abin da nake da'awa ko ya gaskata.
Sai dai wakilinmu Yusuf Ali Abdallah ya tuntuɓi hukumar Hisba, sun ce wannan kamata ya yi ma 'yan uwansa su ɗauke shi su kai shi asibiti saboda a duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. To Allah ya kawo sauƙi. Hausawa na cewa ba samun duniya ba, wurin da za a zauna a ji daɗin shine matsala, in ji ɗan tsako. Matan aure sun fara kokawa akan yadda mazajensu suke barinsu suna ƙetarawa ƙasashen waje neman kuɗi, su tafi su ba su da 'ya'ya, wasu kuma suna ma amare. Wanda suka ce hakan na faruwa ne sakamakon matsin tattalin arzikin da ake fama da shi. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta dubi kokensu tare da haɗa rahoto.
Ɗabi'ar tsallakewa a bar matan aure da ɗawainiyar iyali na neman ta zama ruwan dare ga magidanta, Duba da yadda suke fara neman aure ba tare da wata ƙwaƙƙwarar sana'a ba ko aikin yi, ta yadda bayan an gama cinye amarci ido yake raina fata saboda tunanin hidimar suna da biyan kuɗin haya idan shekara ta zagayo. Lamarin da ke tilastawa magidantan haɗa komatsansu su keta sahara su bar gari ko ƙasa da sunan neman abin sakawa a bakin salati. Matsalar da ta sa matan ke kokawa da yadda suke tura su gidajen iyayensu. Ga dai tattaunawar mu da wasu daga cikin matan.
Mijina ya tafi ya barni tun ina da ciki wata ɗaya har na haihu. Yanzu ma baya yi min, sai dai iyayena su yi min. A unguwa ma raɗe-raɗi ake ko aurena ne ya mutu.
Su ma magidantan sun ce.
Na haɗa ina ina wani ce to ta yi haƙuri, ta kuma ta koma gidansu ta zauna.
Kuma ba a samu ba ma dai zan ba kira ta kuma sai na ba ta haƙuri.
Malam Ɗahiru Sani Baba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi ƙarin bayani a kai.
Duk wanda ya kuskura ya tsallake bai kula da haƙƙin matarsa ba, ya sani cewa a ranar lahira Allah ba zai ƙyale shi ba.
Sai dai masana a fannin zamantakewar ɗan adam sun ce daɗewa a wannan tafiyar babbar barazana ce ga soyayyar ma'auratan. Kamar yadda Dr. Suleiman Ishaq Muhammad da ke Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ya bayyana.
Yana lalata soyayya kwata-kwata. Wata macen ta zama tana bibiyan wasu mazajen. Kaga a sanda ka tafi, to ka bar wannan yaron ba irin tarbiyyar da kai ya kamata ka ba su. Sau ita mace ba abin da take so kamar ta ga namiji a kusa da ita bayan an ɗaura aure.
To wannan dai shine an yi ba a yi ba, wai tsarkiya da fatar kunkuru. Allah ya kawo sauƙi. Nan kuma wani likita ne ya yi basaja, ya yi shigar mata, inda ya yi yunƙurin kashe abokin zamar mahaifiyarsa. Wakilinmu Sunusi Sha'ibu Musa yana tafe da yadda ta kasance.
Thomas Kwan mai shekara 53 ya canza kamanninsa, inda ya rangada kwalliya tare da yin shigar mata tamkar Zainabu Abu yayin duba lafiyar abokin zamar gyatumar tasa. Bayan kwantar da shi a asibitin ne, Kwan ya yi yunƙurin halaka shi a watan Janairu ta hanyar antaya masa guba. Sai dai mutumin mai shekaru 70 ya tsallake rijiya da baya, inda rahotanni suka tabbatar da ya sha matuƙar wahala, kamar yadda 'yan sandan Birtaniya suka tabbatar. Mai gabatar da ƙara ya ce wannan babban laifi ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar.
To Allah ya kyauta ya kawo sauƙi. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wani yaro mai lalurar ƙwaƙwalwa ake sai masa magani duk sati-sati, inda ya kawo takardar neman taimakonsa yana neman kuɗi naira 12,000 da zai sai magani, ya ce yana fama da lalura, ga kuma ƙaba da yake fama da ita, don haka ne mahaifiyarsa take neman taimako, da fatan za a taimaka mai. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Aisha Muhammad da ke fama da ciwon zuciya, tana neman kuɗin magani naira 26,900. Sai kuma na wata baiwar Allah Rashida Adamu da ke neman kuɗi naira 11,500, ita ma da za ta sai magani. Sai kuma na wata baiwar Allah ita kuma da ke neman kuɗin makaranta naira 132,500 da za ta yi registration a Jami'ar Bayero, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Kafin mi sallama kuma muna neman mara lafiyan nan mai lalurar ƙafa da ya nemi a siya masa keken guragu, ya samu wannan keken. Muna neman shi gobe ya zo filin Inda Ranka da misalin ƙarfe 2 na rana. Dan majalisar tarayya na Gwale ya cika masa burinsa, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.